Duniya tumbin giwa.
Duniya, duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa. Ta ci kullum ta sha.
A cikin shirin namu na yau, yayin da 'yan Najeriya ke kokawa game da tsadan abinci da sauran kayayyakin abin masarufi, to abin mamaki sai gashi ana ta ganin kai koman tirelolin kayan abinci wanda ba a san inda za a dosa da su ba.
Sabon Gidan Ganye sun kashe ango da amarya, an zo shigan ɗaki, an ƙona motoci guda uku. Gidajen da suka ƙona a garin bai da adadi. Sun kwashi mutum 45, banda wannan ɓannan suka mana dabbobi da awaki.
Yanda lamarin 'yan bindiga kenan ya ta'azzara a wani yanki da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Wasu 'yan kasuwa sun yi alkawarin ba za su ƙara farashin kayayyakin abinci ba, duba da yanda ake tunkarar watan azumin Ramadan. Kana shirin Duniya Tumbin Giwa ya leƙa gidan kokowa.
La ilaha, an ɗauki har la ilaha, la ilaha illallah, shikenan.
Sannan muna ɗauke da maganinku a gidanku. Waɗannan da ma wasu jerin rahotanni muke ɗauke muku da su a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A yi sauraro lafiya. To madalla, masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Duniya Tumbin Giwa, wanda ke zuwa muku daga sashin Hausa na Rediyo Nagarta, muryar haɗa kan jama'a, kan mita 747 zangon AM da ke Katabu a mararraban Jos, Kaduna, tarayyar Najeriya. Wanda a yau ma Shehu Adamu na Allah mararraban Jos zan ja ragaman shirin cikin yardan Allah. To kafin tsinduma cikin shirin, za mu yi amfani da wannan dama don miƙa ta'aziyya ga Janar Manaja Nasir Yakubu Birnin Yero na rasuwan ɗa a gare shi, da ya rasu a daren Talatan nan, kuma aka yi jana'izansa a safiyar Talata a garin Birnin Yero. Fatan Allah ya kai haske kabarin shi, ya kuma ƙara wa 'yan uwa da iyaye haƙurin juriyan wannan rashi. Da haka abokan aiki ke ƙara miƙa ta'aziyya ga wannan rashi ga Janar Manaja na Nagarta Nasir Yakubu Birnin Yero, ya kuma raya abin da mamacin ya bari, ya kuma haskaka kabari, domin ba abin da mamaci ke buƙata irin addu'a, musamman ga 'ya'ya. Hakan ya sanya iyaye sukan tura 'ya'yansu ya zuwa makaranta domin koya masu karatun Alƙur'ani, littafin da ba abin da ya bari. Hakan ya sa iyaye ke tura 'ya'yansu ya zuwa makaranta domin samun karatun Alƙur'ani da sauran ilmummukan addini, kamar yadda wasu iyaye suka tura 'ya'yan nasu har suka kai ga samun nasarar saukan karatun Alƙur'ani mai girma. Iliyasu Nuhu Gama Gira ya halarci wajen da aka gudanar da waliman saukan karatun Alƙur'anin.
Waliman yayan ɗaliban na makarantar Madrasatul Tauhidi Unguwan Dallatu karo na farko ya gudana ne a ranar Asabar da ya gabata, 29 ga watan Rajab na shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazalika an gabatar da waliman ne a haraban makarantar da ke Unguwan Dallatu na gundumar Fanshanu a ƙaramar hukumar Igabi. Yayin da ɗalibai maza da mata 20 suka samu shahadar sauke Alƙur'ani mai girma. Shugaban kwamitin da'awa na gundumar Fanshanu, Malam Yusuf Suleiman, ya gabatar da takaitacciyar nasiha a wurin taron.
Mu kalli wannan aya, mu kalli abin da Allah ya faɗa. Shin mun tare ma kanmu ko iyalanmu ka tare mu da ƴaƴanmu? Mun tare ma iyalanmu, mun tare ma ƴaƴanmu, mu kuma mun ce ko oho. To da duk lokacin da aka yi wa'azi irin wannan, aka yi taro irin wannan, muka kalli ɗalibai masu karatu, mun san ƴaƴan wasu ne. Muka kalli matan wasu da mun san matan wasu ne. To shin mazajen da iyayen me matakin suka ɗaukan makansu? To da kar mu zo walima mu ga karatu ya ba mu sha'awa, ya ƙayatar da mu, mu tafi gida kan manta da kanmu, ba mu je makaranta ba, ba mu yi aka a masallaci ba, ba mu yi a nizamiya irin wannan ba. To ina muka je kanmu? Wani tun daga makarantar allo da ya dawo har yau bai zaki ɗaukan kawaidi ya yi karatu ba. To Allah mu tausaya ma kanmu.
Tun da farko a nasa jawabin, babban bako kana shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na karamar hukumar Soba, Alhaji Yusuf Ibrahim Dukko Gama Gira, ya ja hankalin ɗaliban da aka yaye da su kasance masu tsoron Allah akan abin da suka karanta.
To ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya da jin daɗi da farin ciki wanda yake ba zai iya nanata shi ba, sai dai in ce Allah ya sa wannan karatu da aka yi na tsoron Allah ne, domin duk karatun da ba tsoron Allah a ciki to ya zai zama ba shi da amfani ga 'yan uwa Musulmi da ma wanda yake ba musulmi ba. Idan kai karatun Alkur'ani, ka taimaki kanka, ka taimaki iyayenka, kuma sannan ka taimaki 'ya'yanka ma wanda zaka haifa. Muna fata waɗannan yara da suka soke Alkur'ani ɗin nan mai girma, Allah ya musu sakayya da alkhairi, Allah ya sa wannan karatu nasu ya amfane mu da mu da su a gidan aljanna. Zan yi farin ciki da ne yadda muka zo wannan makaranta lokacin da aka gina, na samu labarin cewa an yi katanga, kuma wannan katanga da aka yi sai dawo da makarantar kamar bariki a cikin Abuja. Ɗazu Malam Yusuf ya yi magana, ya ce gine-gine yanzu ya dawo ƙauyaku. To ba wani abu bane, dama Allah ya riga ya faɗa ƙarshen kiyama za a dinga ganin kwalliya a duniya. To kuma yanzu lokaci ya yi wanda yake ga alamomin tashin alkiyama muna gani, dan uwa ya ci haƙƙin dan uwa.
Da yake nasa jawabin, shugaban kwamitin gudanar da waliman kana shugaban makarantar na Madrasatul Tauhid, Malam Ɗayyabu Abubakar, ya bayyana jin daɗinsa. Kaɗan daga cikin ɗalibai da aka yaye sun nuna farin cikinsu tare da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sunana Zayyar Mustapha. Yau ina jin wani farin ciki ne wanda ban taɓa jin shi ba a rayuwana. Godiyar da zan ma iyayena shi ne Allah ya ba su aljanna, Allah ya saka musu lafiya. Yara su kuma su dage su dawo makaranta a kan karatu.
Halimatu Jibrin, na ji daɗi, na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Allah ya sa tun daga Nas har Allah ya kawo mu Bakara. Kiran mu da saura ɗalibai, ina kira da ɗalibai 'yan uwana su ma su dage kamar yadda Allah ya ba mu wannan matsayi, su ma Ubangiji Allah ya kai su ga wannan matsayi. Malamanmu Allah ya ji kansu, ya ji kan iyayensu, Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode, mun gode.
Sadakallahul Azim. Daga unguwan Dallatu na gundumar Fanshanu a ƙaramar hukumar Igabi, Ilyasu Nuhu Gama Gira, Duniya Tumbin Giwa.
To fatan Allah ya sa an yi na tsoron Allah, Ilyasu. Su kuma 'yan uwa da abokan arziki da aka tattaru domin taya juna murna na samun saukan karatun Alƙur'anin waɗannan ɗalibai. Wanda kusan a iya cewa sakamakon halin da ake ciki na rayuwa, zumuncin na neman ya yi wuya. Musamman yadda ake fama da tsadar rayuwa, na tsadan kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi. To sai dai a daidai lokacin da ake kokawa bisa tsadar abinci, sai gashi ana ganin tirelolin abinci na kai komo a wasu sassa a ƙasar nan, ba tare da an san takamaiman inda za a nufa da kayayyakin abincin ba. Hakan ya sanya wani dattijo a nan jihar Kaduna ya koka ga wannan lamari a yayin zantawarsa da Aminu Umar ya saye.
Ahmad Yaro aka mun lakani da mai Coca-Cola. Game da yadda ƙasa ta shiga wani hali, manyan malamai, majalisar malamai, al'umma da yawa, gwamnatocin jiha, gwamnatocin ƙananan hukumomi suna ta kira a tausayawa jama'a ganin halin da ake ciki. Sai gashi mun wayi gari a Kaduna wasu gurare ba musamman daga inda ake kawo masara ba, sai ka samu mota 40, 50, 60, abin da ya sama ana ta shigo da masara. To shi ita gwamnatin wadda za a ba jama'a ne yake shigowa wanda gwamnati ta yi odan, ko na riga malam masallaci ne don an ji cewa gwamnati za ta saya ake tara su don gwamnati ta saya ta ba mutanen, ko wasu bayan Allah za su ɗauki na gabara su riƙa sayan ko da mota biyu suna zuwa unguwanni suna sayarwa a farashi mai sauƙi. Da mun san dai a yanzu in ba tanadi na wa samu halin a ƙara sa talakawa a halin da suke cikin haula a ƙara dirma su ba, ba ana tarawa ne don a yi sana'a da shi ko kuma a yi aiki da shi ko kuma a taimaki jama'a ba. Idan zargin wasu jama'a ya kai ga cewar yes, ita kanta gwamnatin da saninta ake sayan kayan ana ɓoyewa, 'yan barandanta ma'aikata waɗanda suka tanaji kuɗaɗe ta hanyoyin da ba gaskiya ba suka ɗauka suke saye suke ajiyewa, Don bincike ko wani yunkuri na gwamnati zai nuna musu akwai kuɗin jama'a a hannunsu ko kuɗin gwamnati a hannunsu, suke sayan kayan, suke tanajin sito-sito. Dai ka zagaye Kaduna yanzu, manyan sito-sito ko ina suna nan ana cika su da masara. Kana bin titi zaka gani, ba sai an ce maka gasu ba, daga zagayawa ka zaka gansu. To abinda muke kira bayan Allah, waɗanda suke da tausayi, suke da hali, gwamnati ta buɗa musu dama su je su saya da sauƙi sauƙi, su zo aƙalla su sayarwa da mutane da sauƙi, da a soma rage raɗaɗi.
Wasu abin da suke gani cewa yawa yawan wannan kaya akan ma miƙa su waɗansu kamfanonuwa ne waɗanda yawanci ba tasarifin kayan ake ga mutane ba. Ana ganin wannan ma ya ƙara ba da gudunmawa wajen jama'a su ƙara tagayyara.
Har kullum muna cikin zargin irin waɗannan kamfanoni. Abincin dabbobi da ake yi da shi wani abu ne na alfahari na ƙasanmu na kiwo. In kayi abincin dabbobi kayi, amma fa a tuna ɗan adam yana kiwon dabba ne dan shi ma ya ci. To yaya shi bai ci ba zai je ya ba dabba? Kuma in ka koma, akan rufe da kiwon dabbobi ne a yi abin sha na maye, wanda mafi yawan yankinmu nan shari'a ba ta yadda ma a sha irin waɗannan ba. Su ne suke tanaji, ake sayar musu, suke tanaji su yi abin shan maye, a yi motoci masu murfi, a yi motoci masu tamfar, su riƙa fita wuri-wuri suna kaiwa, wanda dukkan addinan nan sun yi tir da Allah wadai da irin waɗannan shaye-shaye, kuma ba su yarda da shi ba. Kuma amma son kuɗi ko kuma biyan buƙatar kai ta sa manyan ma'aikata da suka tanaji kuɗi suna ba 'yan kasuwa kuɗi su sai musu su aje, su kuma su sayar, ba su damu da halaccin abin ko haramcin abin ba. Wa iyasu billahi.
Kusan ana ganin kamar ko gwamnati bata san me ke faruwa ba ne, domin ƙudurinta na sassautawan sai gashi ana ga in an tafi a haka to babu alamun samun sassaucin, domin maimakon abincin ya zo ga al'umma yadda ya dace, sai kuma ya koma a wani ɓangaren.
To irin waɗannan abubuwa irin su ne masu karin magana kan ce ma da latir. Ko da gwamnati ta ce a zo a yi, farko dai ita ce za ta tausaya ta fito da hanyoyin bayarwa, ita kuma take da iko, take da ƙarfin ta ce a yi tilas. Bayan haka, waɗannan abubuwa da suke zargi yana nan akan gwamnati. Jama'a suna zargin gwamnati da saninta waɗannan mutane suke hukunci. Babu wani abu da zaka aiwatar a ƙasar Najeriya face gwamnati ta san da shi. Da mu muke hulɗa da kamfani, muke hulɗa da gwamnati, mun san haka. Duk abin da gwamnati za ka yi, ba wanda gwamnati bata sani ba, sai dai ta kau da kai.
To lallai dai kam ya kamata gwamnati ta sa ido da kuma ɗaukan mataki. Da rashin ɗaukan matakin ke sa kowa ya aikata abin da yake so a lokacin da ya ga dama. To amma da yake ba a taru an zama ɗaya ba, wasu 'yan kasuwa sun yi alkawarin ba za su taɓa biye wa son zuciyarsu ba wajen ƙara hauhawan farashin kayayyakin abinci, musamman yadda ake tunkaran azumin watan Ramadan. Kamar yadda za ku ji daga bakin Khadija Muhammad.
'Yan kasuwar Singa na jihar Kano sun yi alkawarin rashin ƙara farashin kayan masarufi albarkacin watan Ramadan da ke tafe. Ƙungiyar 'yan kasuwar ta kuma musanta zargin da ake musu na ɓoye kayan abinci don sanya farashin kayan masarufi ya yi tsada. 'Yan kasuwar waɗanda suka halarci ofishin hukumar karɓar koke-koke da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar PCACC sun nesanta kansu da ƙara farashin kayayyaki. Shugaban 'yan kasuwar Ibrahim Ɗan Yaro ya ce, "Ba ma ɓoye kayan abinci da sauran kayayyaki, shi yasa muka zo nan yau don tattauna matsalar da PCACC. Sun fahimci cewar ba mu da hannu a tashin kayayyaki. Mu 'yan kasuwa ne da ke sayan kaya daga kamfani, kuma muna sayarwa mafi ƙarancin farashi inda aka kwatanta da sauran kasuwanni." A ranar Lahadi, hukumar ta kai samame tare da rufe wasu rumbunan ajiyar kayan abinci biyar a kasuwan Dawanau da ke jihar. Haka zalika, da yake mayar da martani, wani ɗan kasuwa Hamisu Rabi'u ya tabbatar wa 'yan jarida na jihar cewar za su yi duk mai yiwuwa don ganin farashin kayayyaki bai tashi ba duba da karatowar watan azumi. Ya ƙara da cewa, "Kamar yadda muka faɗa, ba mu da hannu a tashin Farashin kayayyaki, mu ma fama muke da lamarin, amma za mu yi duk iya yiwuwa don hana tashin kayayyaki. Wannan alkawari ne, musamman duba da karatowar azumi. Sannan ya ce matsalar ba tamu ba ce, amma muna faɗawa hukumar ta zauna da kamfanoni don jin inda matsalar take daga wajensu. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce sun gamsu da jawabin 'yan kasuwar, amma duk da haka akwai ɓata gari a cikinsu, shi yasa hukumar ta rufe wasu rumbuna. Ya jaddada aniyar hukumar a gwamnatin jihar ya saka kafar wando ɗaya da 'yan kasuwar da ke ɓoye kayan abinci da nufin ƙara farashi. Sannan ya ce mun gamsu ba sa yin haka, kuma sun nuna a shirye suke su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar. Muna son sanar da jama'a duk 'yan kasuwar da ba su da burin fito da kayansu suna ɓoye su ne. Muna sane da waɗanda suke ɓoye kaya don ƙara farashi, kuma muna nan zuwa gare su. Muna roƙon jama'a da su taimaka mana wajen yaƙi da wannan matsalar. Khadijat Muhammad, Duniya Tumbin Giwa.
To Khadija, wani abu da ke ƙara cewa ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya shine fama da rashin tsaron da ake fama da shi a wasu sassan ƙasar nan. Wanda da a ce da tsaro da zaman lafiya, to da yawan al'umma ba za su koka ba wajen fita su yi fafutukan noma abin da za su ci. To sai dai kash, ta'azzarar rashin tsaron ne ya sanya al'ummar wani yanki a nan jihar Kaduna rashin tsaron ke nema ya ɗaiɗaita su. Kamar yadda za ku ji daga bakin abokin aiki Isa Lawal Ikara.
Al'ummomin garuruwan yammacin Zariyan dai sun ce yanzu rayukan mutanensu bai zama bakin komai ba a wurin 'yan bindigan da ke yawan kai musu harare. Saboda a kullum kwanan duniya sai an kai harin hallaka mutane da dama, sannan a sace wasu. Alhaji Ɗaya Bukerawa shi ya magana da yawun al'ummomin yankin, kuma ya ce a gaskiya fatura ta kai bango.
A yammacin Zariya gaba ɗaya ta dunkula ta shiga cikin masifa, addu'an duniya take nema. An taɓa kashe mana mutum 55 rana ɗaya. Yanzu a yau mun wuce sati 2, kullum sai mun zana idan mutum huɗu, mutum biyar. Jiya tun ƙarfe 9 dare suka shiga garin Gwada, ba su fita ba har ƙarfe 3 na asuba, sun kashe mana mutum. An kona dukiyar mutane ana kallo, a mota kasuwa ta je a garin an ije ta kafin gari ya waye, an kona motoci guda uku. Gidajen da suka kona a garin bai da adadi. Sun kwashi mutum 45, banda wannan ɓannan suka mana dabbobi da awaki su kwasa. Sun shiga garin Bina sun tafi da mutum 30. Sun shiga garin Ɗinki sun tafi da mutum 40. Sun kashe mutum biyu a garin Tudun Amada, sun kashe mutum biyu. Sabon Gidan Ganye sun kashe ango da amarya, an zo shigan ɗaki.
Ina tsarin da kuke da na kare kai da kai da?
Alhaji, mutanen nan sun fi ƙarfin mu. Barayin nan da suka shigo Gwadan, mutanen bandit sun kai mutum 200. Sun kawo wasu ne fa, an kai musu miliyan 9. Suna dawowa kuma suka ɗauki mutum 38. Jiya Lahadi an wako mumuwa an zo za a tare express. Mun kai mu 20, da kyar muka iya control ɗin mutane.
Ku yanzu me kuke so gwamnati ta muku?
Abinda gwamnati muke so ta mana, ta zo ta ije mana soja a Ɗinki, ta ije mana soja a Gwada, ta ije mana soja a Bina, ta ije mana soja a Tudun Amada, ta ije mana soja a Wuzata. Daga nan an tare gabashin Zari kenan.
Ai ba isassun sojojin da za a aje.
Malam, jaji in aka ɗiba kwata a jaji sun yi wannan abin wallahi. Saboda mutanen su ma ba su mutuwa.
Kafin yanzu dai an samu sauƙin har-haren 'yan bindiga a wasu yankunan jihar Kaduna. Sai dai kuma ganin dawowar har-haren ta sa masana harkokin tsaro irin su Manjo Hayashin Ritaya cewa a gaskiya akwai abubuwan lura.
Ba lallai ba ne ya zama kuskure in ma mutum ya ce sakamakon irin matakin da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka da jihar Katsina misali, da wannan ya sa su 'yan bindigan nan sun takura a wancan yankin, sa iya yin hijira su yanko nan su zo domin ci gaba da yin abin da suka ga dama. Wannan shi yake nuna cewa to lallai ya kamata in za a irin wannan abin a riƙa yin shi bai ɗaya, domin bai yiwuwa wannan ya ɗau mataki ya rufe ƙofar gidansa, wancan kuma ya bar nashi ƙofar gidan a buɗe. Saboda haka lallai wayannan gwamnoni gaba ɗayan su na arewa ya kamata ne su haɗa kai su ɗau wannan mataki, kuma su kira gwamnatin tarayya ta shigo ciki, ya zama to suna yin shi na bai ɗaya. To wannan lallai zai karya lagon su, sannan ya kasance sojojinmu suna bi su ma suna ƙara karya lagon wayannan mutane.
Ƙoƙarin jin ta bakin jami'an tsaro game da hauhawa har-haren dai ya ci tura, saboda saƙon da na tura ban samu amsa ba har zuwa lokacin da wannan rahoto ke haɗuwa. Sai dai kuma gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna ya taɓa shaidawa manema labaru matakan da gwamnati ke ɗauka game da wannan matsala ta tsaro a jihar Kaduna.
Mun fito da tsare-tsare domin ganin an yi maganin wannan fitina na rashin tsaro, saboda a haɗa kai da shugaban al'umma, wato sarakuna da katai, domin a rinka samun labarai wanda ya shafi mutane mayagu masu zuwa mana ƙauyuka domin su sace mana al'umma ko kuma su kashe mana mutanenmu. Na kuma ga shi shugaban sojoji na sama, kuma wannan zaman da muka da shi suka yarda cewa a kurare guda biyu a jihar Kaduna da za a aiko da rundunar sojoji, kuma a buɗe babban wuri Na sojoji a jihar Kaduna.
Hare-haren 'yan bindigan a waɗannan yankuna dai sun zo daidai lokacin da ake fama da tsadar rayuwa, saboda da dama al'ummomin waɗannan yankuna ba samu sun yi noma ba saboda matsalar tsaro. Sannan yanzu gashi sayan abincin ya gagara saboda tsabar tsada.
Abokin aiki kenan Isa Lawal Ikara a yayin zantawarsa da wani ɗan ƙaramar hukumar Igabi game da abin da ya shafi matsalar rashin tsaro da suke fama da shi a yankin nasu, wanda idan ba a ɗauki mataki ba yankin nasu zai zama kufayi. Don hakan ma ya fara kasancewa ga wasu ƙauyakun, wanda da kaje ba abin da ya rage daga kangaye sai bishiyoyi sai kuma makabartu, wanda da zaran waje babu ɗan adam hatta makabartun ba za a taɓa samun masu kula da su ba ta hanyar gyara su yayin da suka rifta. Ko da yake ko da mutanen ba kasafai ba ne wasu kan lura da abin da ya shafi lamarin makabarta wajen ɗaukan matakin gyara kaburbura. Hakan ya sa shugaban wanzar da zaman lafiya Alhaji Halilu Madaki ya yi kira ga al'ummar yankin Sabon Garin Maraban Jos wajen bayar da tallafi koko gudunmawa don inganta makwancin bayin Allah. A yayin zantawarsa da Aminu Umar ya Sayidi.
Abin da ya kawo ni, wasu ba Allah suka sami ni cewa in zo in duba makabartan da ke ciki, tunda muna dan taimakawa kan magana makabartan mu ne. Kuma na duba, na zaga, na duba, sanda ne kwalla na hawa saboda makabar da yawa sun lubci, wani ma ya kai rabi, iya bukatan ƙasa ne mai ɗan dama kaɗan. To kai nake kira ga al'umman Annabi, masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina neman gudunmawan taimako na fi saboda na ƙasa, ba kuɗi nake nema ba, a kawo mana ƙasan ne wanda za a yi cikon kabarurruka.
wanda za a yi cikon
To shi muke buƙata hannun al'umman Annabi.
Shin ko akwai jan hankali da za ka yi kila ga abin da ya shafi wa waɗansu abubuwa da yara kan yi a cikin gari?
Sakandare namu na Tsando, malam, ka je gurin nan za ga abubuwan da zai baka mamaki. Malaman ma abin tausayi ne, saboda samari na gari za je su hana yara sakewa, daga wanda zabgegen wuka, wani gasu dai. Muna kira ga an kama wani yaro da wuka, an kawo shi police station, amma kash, abin mamaki, abin takaici, wai uban yaron ya biyo yaron shi fa sai an bai ɗansa, an ba kawai sai ko a yi rigima a same shi da wannan.
Gudunmuwar iyaye kenan.
A wannan yawanci ma gudunmawar iyaye ne, domin a yau ɗin da muke buga da kai da jami'an tsaro, wallahi guje-guje muka yi da ni yau.
A makaranta.
A yau har da sakin dalale mun je muka ga naune ba labari ba, guje-guje da muke da iska, wasu ita, wasu can wajen gidan polon nan, wasu can ƙasa. Yanzu na bar su Masa'udu da jami'an tsaro a can saboda an kira ni kan makabarta, shi ne dawo.
Amma wani mataki za a ɗauka a magance wannan matsala?
A mataki da ɗauka, tun da dattawa yanzu sun lalace, sun rikwace, to mataki ya ɗauka kawai hukuma ta ja ɗan maran wannan da kyau, duk ɗan da aka kama in uban ya ba har uban a kule. To wannan shine mataki da ɗauka kenan. An kule uban yaro yau, gobe an kule wannan, jibi, to gata wani zai yi gargaɗi a ɗan shi. Mataki na biyu, muna roƙon gwamnati wannan mai adalci, dan Allah, kamar yadda na gani a makarantu kamar su Birnin Yero, duk ana zage makarantun.
Na ta katanga ke.
Da katanga. To muna roƙon gwamnati dan Allah na ta zo ta duba wannan makaranta, ta zo da kanta ta duba makarantar nan, ta ga halin da ke ciki dan a samu a zaga shi.
Shugaban wanzar da zaman lafiya kenan Alhaji Halilu Madaki yayin zantawansa da Aminu Umar ya Sayadi game da abin da ya shafi gyaran makabartan Sabon Garin Maraban Jos da kula da kai koman yara matasa don gudun kada su jawo wa iyaye abin da ya fi ƙarfinsu. Don masu iya magana kan ce za a ne ake shiri ba sai an dawo ba. To da wannan ne za mu je mu amshi saƙon Mr. Hunter.
Ga magani Mr. Hunter ya zo da shi ƙwarai.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku da muke tare da basaraken nan Alhaji Abdulrazak, wanda aka fi sani da Mr. Hunter mai bada magani. Don ƙarin bayani za ku iya kiransa akan nambar wayarsa 07033364933. To Mr. Hunter.
Assalamu alaikum al'umma wannan gari mai albarka, sunana ne Abdulrazak Inusa, wadda aka fi sani da Mr. Hunter, wato shugaba na Hunter Herbal Center Nigeria Limited, wadda reshinmu yana nan a GRA a cikin Wapa Plaza, ɗora da GT Bank a nan PZ a nan garin Zaria mai albarka. Mu zo muku da jijiya mai suna Ikobi, wadda ake magace ma'aulin jijiyoyin jiki bala'adama da ita. So da suke fama da arthritis, rheumatism, uric acid, Za ku iya zuwa ku same ni ido da ido a cikin Wapa Plaza, Dora da GT Bank a PZ a garin Zaria, ko ku same ni a nomba na kamar haka: 070 33 36 49 33. Zan maimaita: 07033364933. Da wadda suke tafiya nan da nan sun tsaya su huta, ko kuma suna samun ciwo gaɓoɓi, ko kuma kana ruku da sujada da kyar, ko kuma kana tafiya takalmi na fita kafa ka ba tare da ka sani ba, ko kuma kana tafiya numfashinka yana sama sama, ko kuma kana tafiya sai ka tsaya ka huta, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka zo ka same ni ido da ido a cikin ofis ɗina da yake Wapa Plaza, Dora da GT Bank a GRA PZ nan garin Zaria.
To Mr. Hunter, zamanin iyaye da kakanni daga shekara 65 zuwa 70 suna ɗaukar garma suna noma, kuma suna ƙara aure da kuma samun ƙarfin biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Amma bincike ya nuna cewa wasu matasa daga shekara 30 zuwa 40 a wannan zamanin ba sa yin aiki mai nauyi kuma ba sa iya biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Wai me yake sa haka, Mr. Hunter?
Cututtuka da dama suna jawo roni da jikin bal'adama ko kuma jijiyoyin jikin bal'adama, kamar infection, uric acid, sanyin mara, hawan jini, ciwo siga, migraine headache da kuma basir. Irin wannan cutan kamar infection ya shiga cikin jikin mata, za su diga samun ciwo mara wajen gani ba ko wata, ko kuma suna yin al'ada baki, wari, yoki. Irin wannan cutan ya ƙara jimawa, a nan ne zai toshe mata mahaifa, za ta daɗe da yin aure, wala tana so a diga kiranta da maman bomboy, har ya zo shiru. Kina fama da wannan matsalan, sai ki ƙoƙari ki zo ki same ni ido da ido a ofishinmu da yake nan GRA Dora da GT Bank a nan garin Zaria. Su ma su yi ƙoƙari su zo su nemi wannan magani na Jadicure domin amfaninsu a ofishinmu da yake nan PZ a GRA Dora da GT Bank ciki Wapa Plaza, ko ku same ni a nomba na kamar haka: 07033364933, inda zan duba ku kafin haɗa ku da ingantattun maguna. Allah sa na zama sila na wajen biyan buƙata a abin da yake damunku. Masalam.
Ga magani Mr. Hunter ya zo da shi.
To daga wannan sako na Mr. Hunter za mu leƙa gidan kokowa ne tare da Haruna Kangimu Jaji.
Harisu da Nura, Harisu da Nura a filin wasan kokuwa, ga sunan, ga sunan, la ilaha illallah, Harisu da Nura. Har yanzu ba ta kaya ba tsakanin Harisu da Nura, Nura daga Jura, Harisu daga Kudu, Nura daga, la ilaha illallah, Harisu, Harisu da Nura, la ilaha, an ɗauki la ilaha, la ilaha illallah, shikenan.
Kuma duka-duka da aka zama naɗe tabarman shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A madadin wakilanmu da aka ji muryoyinsa a yau, shugaban shirin Musa Aliyu Gombe, da dukkanin abokan aikin da suka tallafa shirin ya zo maku, Shehu Adamu na Allah Mararraban Jos ke cewa sai wani lokaci idan Allah ya kai.
Duniya tumbin giwa, tashi kullum ta sha ta nagarta don shi.